السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه والتابعين لهم بإحسان يوم القضاء، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 8 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya dawo da mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Umdatul Ahkam. A satin da ya gabata mun kai ƙarshen babi da yake magana akan wato sallar idi, hukunce-hukuncenta da abubuwan da ya shafi wato ainihin wato idi a musulunci. Yau kuma da ƙarfin Allah Maɗaukakin sarki za mu tashi akan babu salatul kusufi, babi da yake magana akan sallah ta kisfewar rana. Dangane da abin da ya shafi kisfewar rana, akwai wato ainihin abubuwa guda uku. Abu na farko shine mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala dangane da abubuwan da ya sa da abubuwan da ya halitta, akwai ayoyi da yawa da suke nuna cewa shi Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Shine abin da wato ainihin wani mawaƙi yake cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A komai in ka tsaya ka kalla da kyau, zaka ga akwai aya, akwai wa'azi, akwai tunatarwa da nusarwa da yake nuna cewa Allah ɗaya ne. Allah na cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. A cikin halittun sammai, in ka tsaga idan ka kalla sama, idan a cikin halittun ƙasai, idan ka kalla ƙasa da yadda Allah ya shimfiɗa ta, idan ka kalla yadda dare ke saba ma wuni, wuni ke saba ma rana. Yanzu gashi mun shigo dare, awa ɗaya ko kuma in ce minti 40 da ya wuce ɗazu rana ne, ko ba haka ba ne? Nan da wani lokaci kuma sai ka gari ya waye, wani lokaci kuma sai ka gari ya yi duhu. Allah ya ce wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin, akwai wato ainihin ayoyi, akwai abun lura, akwai wa'azi li ulil albab, ga wanda suke zama su tintintini. Ka kalla sama da yanda Allah ya halicce ta, da yanda muke gine-ginenmu, sun yi kama iri ɗaya ne. Ba a yi musamman renovation, ba kuma a rehabilitating ɗin sama. Yanda saman nan ka zo duniya ka ganta haka take, kuma haka za ka bar duniya ka bar ta a yanda take ɗin nan. Allah ya ce hal tara fi khalqi rahmani min tafawut, ko ma tara fi khalqi rahmani min tafawut, farji'il basar hal tara min futur. Allah ya ce ba za ka ɗan ga wani abu da ɗan karkace ba. Yanzu za ka kalli fi open masallacin nan, sai ka ga wani waje da aka ɗan yi wani ɗan mistake. Da za ka samu wani ya ƙura ido ya ƙura ido, sai ka ga wani waje da ya kamata a ce ba kaza aka yi ba kaza aka yi. To ka kalla sama ka gani, za ka ga wani ɗan mistake, wani ɗan karkacewa. In baka gani ba, farji'il basara hal tara, ka ƙara koma ka ƙara kalla, za ka ga wani ɗan ɓulewa ko ɗan karkacewa ko ɗan kuskure. Allah ce thumma irji'il basara karratayn, ka ƙara mai da idonka, ka ƙara kallon saman nan, ka kalle ta da kyau, ka ƙura mata ido kallo na musamman. Allah ce thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basar khasi'an wa hasir. Haka zaka gaji ka sauke idan ka kasa, ba za ka isa ka ga wani karkacewa ko wani gazawa ko wani lankwashewa ko wani molakewa da bai kamata ka gani a sama, wallahi baka isa ba. Wannan me yake nuna maka? Wanda yayi wannan gwani ne. Mun gane ai. To Haka kuma Allah ya ce qul unzuru ma za fi samawati wal ardi. Ka tsaya kawai ka koma gefe kai kallo, ka ga abin da Allah ya ajiye a cikin sammai da abubuwan da Allah ya ajiye a cikin ƙasai. Qul unzuru ma za fi samawati wal ardi wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Akwai ayoyi fa kala dare da wuni. Za a haifa jariri yau ba shi da haƙori, bai iya magana ba, bai iya zama ba, bai iya tsayuwa ba, bai iya tafiya ba. Dare yayi, rana ta yi, dare yayi, rana ta yi, dare yayi, rana ta yi. Wata rana sai ka gan shi da furfura da jikoki. Me ya faru? Saboda yau da gobe. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Saboda koda ba a karanta maka alqur'ani amma wa'azi ba, in ka kalle yau da gobe ya ishe ka wa'azi. Ka kalla ka gani, ka ga yanda yaro ke tsalle-tsalle, ya hau kujera ya faɗo, ya hau gado ya faɗo, ya tsallake kwata, ya hau keke ba burki, ko ba haka ba ne? Kai yanzu ka gwadawa keke ba burki ka ga yanda za ku kare, ko ba haka ba ne? Amma yau da gobe sai fara gane cewa ba daidai ba ne. Idan ya ga wani ya wuce da keke sai ce ka yaran nan ba su da kan gado, kuma da shi ma haka yake yi. Mun gane ai, yau da gobe ta koya mishi ya gano abin da yake zama kan gado. To me yasa na kawo mana wannan? Saboda ina so mu kalli wata halitta da Allah subhanahu wataala ya ajiye a sararin samaniya, ita ce rana, wanda akan shi za mu karatu yanzu. Wata halitta da Allah subhanahu wataala ya ajiye a sararin samaniya, wanda ita ce kuma wato ainihin wata. Wayannan wasu halittu ne manya wanda Allah kaɗai ya san girman su da distance ɗin su. Idan ka tambaye geographers za su faɗa maka rana ta mafi duniya girma. Mun gane ai. Wasu za su ce maka duk da su ma mazhabi mazhabi ne, kun gane, suna da mazahib da yawa. Ko da za su gaya ma rana katuwar halitta ce, ita kuma duniya kamar ƙwallo ne, ita duniya ita ce take jujjuyawa. Wai wannan duniya da muke cikin jujjuyawa take yi. Wasu kuma na'am na'am ok, akwai wani mai marsandi ya kulle wasu za su fita a waje, sai ya je ya gyara su fita. Idan ka kalli wasu kuma suka ce a'a, ai wato ita ranar ce take zagaye duniya, tana da wata hanya da take bi, tana zagayowa a duniya, tana zagayowa a duniya, tana zagayowa a duniya. To amma wannan ba zai zama maka wa'azi sosai ba. Yanzu da aka tambaye ka ƙasashe nawa ne a Afirka, ƙasashe nawa muke da su a Afirka yanzu? 55. Ƙasashe nawa muke da su a duniya? A ƙasashen duniya ma ba ku san nawa yawansu ba? A to ai da mamaki ba ku san yawan ƙasashen duniya ba. To yanzu muna ƙarfi, yanzu muna dare ne mu, muna farkon dare, ko ba haka ba ne? Yanzu akwai ƙasar da zaka je ka tarar cewa dare ya kai ƙarshe. Akwai ƙasar da a yanzu maganar da ake yi maka gari ya waye. Akwai ƙasar da yanzu rana tana gab daga faɗuwa. Akwai ƙasar da yanzu suna garjin rana ne irin lokacin azahar ɗin nan. Kuma amma ba nan zai baka mamaki ba. Abin da zai baka mamaki shine ita wannan rana fa ƙwaya ɗaya ce. Kwara ɗaya ce tallin tal. Yanzu mu muna dare, su kuma wasu yanzu suna rana, wasu kuma suna yamma, wasu suna tsakiyar rana. Kuma rana ƙwaya ɗaya ce, kuma watan ma kwara ɗaya ne. Ƙasashe kuma daban-daban, kowa da abin da yake gani. Idan ka je ƙasa da ake ce ma Finland, to suna da midnight sun. Sai ƙarfe 12 ta yi kawai sai kaga rana ta fito. Rana ƙirƙiri 12 na dare fa kawai sai kaga rana kuma ta fito, ita kuma watan ta ɓace. Ana nan ana nan kuma sai ranar ta ƙara koma, sai wata ya dawo, sai gari ƙara yin duhu. Kuma duka rana ɗaya ce kuma wata ɗaya ne. Wannan me yake nuna maka? Ba mutum ba ne ya haka, mutum bai sai ya wannan ba. Wanda ya wannan shine khallaqul alim. Mun gane ai, shine sa Allah kenan manya. Abinda suka ga dama suke yi, kuma duk yanda suke so haka abin zai zama, ko ana so ko ba a so. To dangane da abin da ya shafi kisfewar rana, abu na biyu na kusa da na ƙarshe da nake so mu sani shine akwai wasu ilmomi, kamar yanzu misali irin tashoshin da suke da ci gaba irin na zamani, za ga bayan sun yi labarai sun yi komai, za ga suna baku ilimi na falaki cewa gobe can wajen za a yi sanyi, ko gobe can za a yi rana, gobe can za a yi sanyi, can za a yi ruwa. Ana nan ana nan ma sai su ce muku za a yi kisfewar rana. Menene kisfewar rana da Hausa? Eh? Eh? Dare biyu? A ba dare biyu ba. Menene kisfewar rana da Hausa? Rashin lafiyar rana. Rashin lafiyar rana ke cewa? To, Haskenta zai, na sani, ai kowa ya sani, ina so ne in faɗa kalmar kisfewan da Hausa yadda kowa zai fahimta. To abinda suka ce su wa'innan 'yan duniya kenan suke amfani da ilimi, abinda yake kawo kisfewar rana shine wata ne take biyowa hanyar rana, saboda da rana da wata kowanne hanyar shi daban, suna zagaye duniya haka, ga hanyar rana nan, ga hanyar wata nan. To ana nan ana nan, shikenan wata rana sai kaga kawai wata ta biyo hanyar rana. To don ta biyo hanyar rana shikenan sai ta zama ta shiga tsakanin rana da kuma duniya, shikenan sai ta yi ma duniya inuwa da hasken rana. Shikenan daga nan an samu abin da ake ce ma wato ainihin sun abin solar eclipse ko kuma sun eclipse. Shikenan an samu eclipse kenan yanzu. Yanzu daga nan sai ku ga ana tsakiyar rana kawai sai ka ga wato ainihin gari yayi duhu, saboda wata ta biyo hanyar rana, ta kare hanyar rana. Abin da suka faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? A ba kwa karanta Alkur'ani kenan. Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa la sabiqu an-nahar. Sai Allah ya ce mene? Abin da suka faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? A ba ku gane ba kenan. Shi ne ya ce ba ku karanta Alkur'ani in kuka ce gaskiya ne kenan. Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa la sabiqu an-nahar. Sai Allah ya ce mene? To sannan shi kuma eclipse din sun wato ainihin raba shi kashi-kashi. Akwai abin da suke ce ma total eclipse, shine a samu kisfewar rana gaba ɗaya, ana tsakiyar rana kawai sai gari ya duhu ya zama dare. Wa ya taba gani irin wannan? Ba ku taba gani ba. Sannan kuma akwai wanda yake zama rabi da rabi, sai ka ga wato ainihin ba rana ba kuma ba dare ba, shine wanda wato ainihin suke ce ma lunar eclipse. Shi ma wannan yana faruwa, na san za a samu wanda suka taɓa ganin wannan. Akwai kuma hybrid eclipse, sannan kuma akwai partial eclipse. Duka wannan wasu nau'ika ne da aka yi maganganu da yawa akan yadda rana take kisfewa da yadda dare yake kisfewa. To amma ban so mu shiga wannan bayanan saboda zai ja mana lokaci, amma dan nisa na dan haska mana akai saboda idan muna karanta hadisan za mu fahimci wasu abubuwa da suke da alaka da abin da na faɗa. To sai mu karanta hadisan mu ji me suka kunsa. الحديث الأول عن عائشة رضي الله عنها أن الشمس خسفت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبعث مناديا ينادي الصلاة جامعة فاجتمعوا، وتقدم فكبر وصلى 4 ركعات في ركعتين و4 سجدات. الحديث الثاني عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله يخوف الله بهما عباده، وإنما لا ينكسفان لموت أحد من الناس، فإذا رأيتم منها شيئا فصلوا وادعوا الله حتى ينكشف ما بكم. الحديث الثالث عن عائشة رضي الله عنها قالت: خسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس فأطال القيام، ثم ركع فأطال الركوع، ثم قام فأطال القيام وهو دون القيام الأول، ثم ركع فأطال الركوع وهو دون الركوع الأول، ثم سجد فأطال السجود، ثم فعل في الركعة الأخرى مثل ما فعل في الركعة الأولى، ثم انصرف وقد تجلت الشمس فخطب الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا. ثم قال: يا أمة محمد، والله ما من أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني أمته. يا أمة محمد، والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. الحديث الرابع عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: خسفت الشمس على زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقام فزعا يخشى أن تكون الساعة حتى أتى المسجد، فقام يصلي بأطول قيام وركوع وسجود ما رأيته يفعل في صلاته قط. ثم قال: إن هذه الآيات التي يرسلها الله عز وجل لا تكون لموت أحد ولا لحياته، ولكن الله يرسلها يخوف بها عباده، Fa idza ra'aytum minha shay'a fafza'u ila dhikrillahi wa du'a'ihi wastighfarihi. Na'am. Hadisin farko an karɓo shi daga Aisha, Allah ya dada ita, take cewa anna shamsa khasafat ala adi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an samu rana yayi kusufi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ba'atha munadiya yunadi, sai manzon Allah ya aika da mai shela yana shela yana cewa as-salata jami'a, as-salata jami'a. Fajtama'u, mutanen da suka ji wannan shela sai suka taru a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa taqaddama, manzon Allah ya gabata cikin musulmanci, fa kabbara, ya kabbarta sallah, wa salla arba'a raka'atin, yayi sallah mai ruku'u huɗu, fi raka'atayn, a cikin rakawoyi guda biyu, wa arba'a sajadatin, tana kuma da sujada guda biyu. Hadisi na biyu kuma hadisi ne daga Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri, qal, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ash-shamsa wal qamara, lallai rana da wata, ayatani min ayatin lahi, ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Yukhawifu Allah bihima ibada, Allah yana tsoratar da bayin shi da su. Wa inna ma huma la yankasifani mauti ahadin minan nasi, rana da wata tabbas ba sa yin kusufi dan mutuwar wani ko dan rayuwar wani. Fa idza ra'aytum minha shay'a fasallu, idan kun ga wani abu na kisbewar rana to ku je ku yi sallah. Wad'u Allah hatta yankashifa ma bikum, kuma ku yi ta roƙon Allah har sai wato ainihin wannan kusufin ya yayi. Hadisi na uku, na Aisha radiyallahu anha qalat khasafat ash-shamsu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tace rana ta yi kusufi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nasi, manzon Allah ya zo ya ja mutane sallah. Fa tala al-qiyam, ya tsawaita tsayuwa a wannan sallah. Thumma raka'a, sannan ya ruku. Fa tala ruku', ya tsawaita ruku'i. Thumma qama, sannan ya dago daga ruku'u. Fa tala al-qiyam, sannan ya tsawaita tsayuwa. Wa huwa duna al-qiyam al-awwal, sai dai wannan tsayuwa bata kai ta farko ba. Thumma raka'a, sannan sai sake wani ruku'u. Fa tala ruku', ya tsawaita wannan ruku'i. Wa huwa duna ruku'i al-awwal, amma bai kai tsawon ruku'in farko ba. Thumma sajada, sannan ya sujada. Fa tala sujud, ya tsawaita sujada. Thumma fa'ala fi rak'ati al-ukhra mithla ma fa'ala fi rak'ati al-ula, sannan ya aikata a raka'a ta biyu irin abin da ya aikata a raka'a farko. Thumma sarafa, sannan sai ya juyo. Wa qad tajallat ash-shamsu, a wani lokacin rana ta riga ta haske. Fa khataba an-nas, manzo Allah sai yau mutane huduba. Fa hamidallaha, ya yaba Allah, wa athna alaihi, ya kuma yabe shi. Thumma qala, sannan ya ce inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi, ku sani cewa rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. La yakhsifani li mauti ahadi wala li hayati, ba su yin kusufi dan mutuwa wani ko da rayuwar shi. Fa idza ra'aytum dhalika fad'u Allah wa kabiru, idan kun ga haka ku je ku yi ta addu'a kuma kuna girmama Allah. Wa sallu wa tasaddaqu, ku yi ta sallah kuna ba da sadakoki. Thumma qala, sannan manzo Allah cikin huduban ya ce ya ummata Muhammad, ya ku al'umma annabi Muhammad, wallahi ma minkum min ahadin aghyaru min Allah, a cikin ku babu wanda ya kai Allah kishi. Min Allah ay yazni abduhu, yana kishin ya ga bawan shi yayi zina, aw tazni amatu, ko kuma ya ga wato baiwa shi tayi zina. Ya ummata Muhammad, ya ku al'ummar annabi Muhammad, wallahi law ta'lamuna ma a'lam, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalila, da kun yi dariya ɗan kaɗan, wala bakaitum kathira, da kun yi kuka mai yawa. Wa fi lafzin, a wani lafazi, fastakmala arba'a raka'atin, sai ya cika wato ainihin wato ruku'u guda huɗu, wa arba'a sajadatin, da kuma sujada guda huɗu. Sai hadisi na ƙarshe a babun shine wato ainihin hadisin Abi Musa al-Ash'ari qala, yake cewa khasafati shamsu ala zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rana ta yi kusufi. Fa qama fazi'an, manzo Allah da ya ga rana ta yi kusufi sai ya tashi a firgice, yakhsha an takuna sa'a, yana jin tsoron kar a ce tashin alkiyama ne ya zo. Hatta atal masjid, sai da ya zo masallaci, fa qama, ya tsaya, yusalli bi atwali qiyam wa ruku'i wa sujudin, ya tsaya yayi wata sallah wacce ita ce mafi tsawon tsayuwa, mafi tsawon ruku'i, mafi tsawon sujada. Ma ra'aytu yaf'alu fi salati qattu, Abu Musa al-Ash'ari ya ce ban taba ganin shi yana aikata irin wannan a cikin kowace irin sallah ba kaman wannan. Thumma qala, sanan maza Allah sai ya ce inna hadhihi al-ayati allati yursiluha Allahu azza wa jalla, wannan wa'azi ne da Allah yake aikowa, la takunu lil mauti ahadi wala li hayati, ba ta kasancewa dan rayuwar wani ko dan mutuwar shi, walakin Allah yursiluha yukhawifu biha ibada, Sai dai Allah yana aiko ta ne don ya tsoratar da bayin shi. Fa idza ra'aytum minha shay'a, idan kun ga wani abu na kisfewar rana ko na wata, fafza'u ila dhikrillahi wa du'a'i, ku gaggauta ya zuwa ga ambatan Allah da kuma roƙon shi, wastighfari da kuma wato ainihin neman gafaran shi. Wannan shine wato ainihin ƙarshen babu. Hadisi na farko, wato hadisin Aisha da take cewa anna shamsa khasafat ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, khusufi shams. A larabci akan ce khasafati shams ko kuma kushufi shams, da kha ko kuma da ka. Wato malamai suka ce idan aka ce khasafati shams ana nufin rana ta yi kusufi kenan da kha. Idan kuma aka ce kasafa, to sai dai a ce alqamar, wata kenan. Wata shi ake ce ma kusuf da kafun, shi kuma rana shi ake ce ma khusuf da kha. Ana samun gane bambancin kha da ka ko? Dama akwai kha, akwai ka a Hausa. So na Hausan ka shine na wato ainihin wata, na kha na Larabcin shine na rana. Wannan shine maganar da wato ainihin wasu wato malamai suka yi. Amma dai wannan magana tasu ta saba ma aya ta Alqur'ani, tunda Alqur'ani Allah ya ce fa idza khasafa, menene khasafa al-qamar ko wa khasafa al-qamar ko haka aya take, wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Kaga sai aka kawo khusuf da kha, amma sai aka haɗe shi da mene? Da al-qamar. Kaga al-qamar menene? Wata ne. Mun gane ai. Kamar yadda kuma an samu a hadisai, wasu hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira khasafati shams. Mun gane ai. Ala ayi hal, da kusuf da khusuf a larabci duka ma'anarsu ɗaya. Idan ka karanta hadisai da ayoyi zaka ga haka. Wannan shine wato ainihin abin da za mu fara aunawa a cikin hadisi na farko kenan, da take cewa anna shamsa khasafat ala adi rasulillahi. Kun ga ita ma ne sai ta kawo rana ash-shams ko, amma sai ta kawo kha wanda shine aka ba wata, sai ta hada shi a wajen rana. Wannan wanda yake nuna maka cewa ma'ana ɗaya ne. Sai abu na biyu shine sallah ta kusufi. Mun gane ai, da yake cewa fajtama'u wa taqabbara wa salla arba'a raka'atin ko. To akwai abin da ake ce ma sallah ta kusufi. Sallar kusufi ita ce sallar kisfewar rana. Kisfewar rana kuma shine a ga rana yayi duhu, shine abin da ake cewa rana yayi rashin lafiya ko a ƙasar Hausa, ko kuma a ce wani abu ya zazzaɓi ya kama rana. To ko rana ko ya za a zazzaɓi ma dai kama rana, oho dai. Okay, wata shine ke yin zazzaɓi ko shi rana me yake yi? Okay, shi dai rashin lafiya yake yi. To ai shi kenan. To maganar sallah wato ainihin kusufi, malamai suka ce wato sunna ce mai ƙarfi, sunna ce mu'akkada bil ittifaq. Malamai sun yi ittifaqi cewa sunna ce mai ƙarfi sosai. Menene yasa? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a aikace kuma ya tara mutane an yi. Mun gane ai. Wannan shine yake nuna cewa lalle sallar kiswewar rana sunna ce mai ƙarfi. Abin da ake ce sunna ce mai ƙarfi shine abin da ba za ka ƙi ba sai in akwai wani uzuri mai ƙarfin gaske. Bai zama wajibi ba saboda idan ya kubce maka ba za ka rama ba, amma dai in ka bar shi da gagganto ka yi laifi. Amma shi kuma na sallan abin nan wata shine malamai suka yi saɓani na wato kisfewan wata kenan. Amma na rana wannan sunna ce mai ƙarfi, ko me kake yi in aka ce rana na zazzaɓi to dole a bari kawai a zo masallaci a yi sallah. Mun yi haka a lokacin da rana ce kusufi ko? Wani ya ce kai. To amma dangane da abin da ya shafi kisfewa na wata, shi malamai sun yi wato ainihin saɓani. Mun gane ai. Kamar Imamu Malik yana ganin cewa ba wajibi ba ne, wanda kuma sauran malamai suna ganin cewa shi ma dai sunna ce mai ƙarfi. Sai abu na uku da za mu fahimta a shi wannan hadisin shine ita sallar kusufi tare da cewa sunna ce mu'akkada ba a kiran sallah. Ba a kiran sallah. Zaka fahimci haka a cikin hadisin da yake cewa fa ba'atha munadiya yunadi as-salata jami'a, haka yake cewa as-salata jami'a, as-salata jami'a, haka ake cewa. Saboda haka ladanan mu sai su riƙe, da kaga rana ta yi kusufi sai ka zo ka kunna lasifika, me zaka ce? Yawwa, as-salata jami'a. Kai kuma kana shago da kaji an ce as-salata jami'a, to za a yi sallar kiswewar rana kenan. Sai a kulle shago, direba ya tsaya da mota, yan makaranta su taso daga makaranta, ma'aikata a kulle ma'aikata, a bar kowa zuwa tare a masallaci, as-salata jami'a kenan. Mun gane ai. Saboda haka ba a wato ainihin kiran sallah.
Wa alaikum salam. A as-salata ne, as-salata jami'a ne. Na'am? A to ba zai zama don ma ba, dole zai zama as-salata jami'a ne bin nasba. Na ku da don ma ne ko? A as-salata jami'a shine abin da zai zama, shine as-sahu. Mun gane ai. As-salat, na'am, as-salata jami'a shine zai zama daidai. Na'am.
Da ake zagayawa a ta zagaye gari
A ai wannan an daina yi ai. A kauye ne ake yi ko? Eh? A ba yi abin, ban taba gani an yi ba. Eh? Ana ƙone ƙone? A ƙone mai to? Eh? Gidan marasa ji? Ok, saboda ana kiswewan wata? Aka dinga zagaya ana kone-kone. Ok, masallacin ma mutane kawai aka dinga zagayawa. Ta wannan shine jungle justice kenan. To Allah ya kyauta. Na'am, to zuwa ake yi dai wato ainihin ai sallah. Mun gane ai. Sannan kuma abu na huɗu, ita sallar kisbewar rana ana yin ta ne a cikin jam'i. Ana yin sallar kisbewar rana ne a ina? Wato ai cikin ainihin cikin jam'i. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sai da ya tattaro mutane, sannan ya zo ya limance su, aka kuma wato ainihin sallah a cikin jam'i. Kuma ana yin raka'a biyu ne. Wannan shine wato ainihin ana wannan shine abin da yafi ƙarfi, abin da Imam Malik, Imam Shafi suka tafi akai. Ita sallah ce wacce ake yin ta da raka'a biyu kawai ake yi, amma raka'a biyu ana yin ruku'u huɗu, sujada huɗu. Ba kamar yadda wato ainihin wasu malamai suka ba da wato fatawan kan cewa ana yin wato raka'a uku ba ne ko kuma ana yin raka'a huɗu. Duk da su ma sun kawo wato ainihin hadisi da yake nuni zuwa ga haka, sai dai hadisi ne wanda yake mai rauni. Mun gane ai. Saboda haka raka'a biyu ake yi. Idan aka tashi kawai za a je a yi sallah ne a yi raka'a biyu da kuma liman. Mun gane ai. Wannan shine abu na farko da za mu wato ɗauka a cikin wato ainihin hadisin. Abu na huɗu kenan. Sai hadisi na biyu, wanda in ka hada shi da na farko shine zai baka wato ainihin cikakkiyan ma'anan sallan wato kusufin. Hadisi na biyu shi kuma hadisin Uqbah bin Amir da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi. Wannan a cikin huduban sallah kenan. Bayan an yi sallan an gama, manzo Allah ya yi huduba, sai yake cewa rana da wuta ba sa kisfewa wato ainihin dan wani ya rayu ko dan wani ya mutu. Me yasa manzo Allah ya faɗa wannan maganar? Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, manzo Allah ƴaƴa nawa ya haifa a duniya? Da ya rasu ƴaƴan shi guda nawa suka rage? Ba mu sani ba? To, yawanci ba mu sani ba kenan. Ba za a sallan da ya rasu ya bar ɗa ɗaya ne ko a duniya, duka sauran duk sun rasu. Nana Fatimatu ita ce kaɗai aka bari a duniya. To ɗan shi na biyun ƙarshe da zai rasu shine Ibrahim. Manzala ya kai shekara kusan 60 a duniya, sai aka haifa mishi yaro mai lafiya, kyakkyawa. Ai ɗan annabi Adama kyakkyawa ne ai. Manzala sallallahu yana ji da yaron, yana fitowa da shi, yana shan iska. Ai manzala kowa yana ganin shi da yaron, yana kaunan yaron sosai. Kawai sai rashin lafiya ya kama yaron. Aka aiko wa manzo Allah ga Ibrahimu can yana suma yana farfadowa. Manzala sallallahu ya je ya gan shi, sai ga yana wasu irin numfashi wanda in ka ga mutum yana irin wannan numfashin turan shi zai fita ne. Manzo Allah sallallahu ya ce lallai mu akan rabuwa da kai Ibrahimu masu bakin ciki ne, amma ba za mu ce komai ba sai abin da yake yardar da Allah madaukakin sarki. Haka zararin Ibrahim, manzo Allah sallallahu har hawaye sai da wasu daga cikin sahabbai suke tambayen shi. Manzo Allah sallallahu yake cewa zuciya tana takaici kuma ido yana zubar da hawaye. Wannan ba laifi ba ne, yana nuna wato ainihin tausayi da kuma wato ainihin lutufi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim ya rasu, an je an binne shi, kawai shikenan sai aka yi sai rana kawai ta kusufi. Sai aka samu wasu daga cikin Yahudawa da suke zagaye da Madina, sai suka fara jefa magana saboda suna so su sa shubha a cikin aqida masu wato aqida kan cewa saboda babban mutum ya mutu, babban mutum ya rasu, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi ita kanta rana tana kusufi, kamar a ce ita kanta rana tana zazzaɓi.
Mun gane ai, kamar yadda yake faruwa yanzu, sai wani a haifa wani a ta keta ruwan sama, sai ka ji an ce ka ai wannan yaron ya zo da albarka, ana ta ruwa, ba san kuma an haife shi da damuna ba ne, a haife shi da rani ga ko ruwa zai zubo, ko ba ka bari in dai mai albarka ne a bari sai ana tsakiyar rani sai a haife shi sai ruwa ya ta zubowa, to shi ne sai mu gane mai albarka ne, ko ba ma faɗa haka? Haka ake faɗa. To ba nan duk ba daidai ba ne, duka wannan khurafat ne. Mun gane ai. Sannan kuma muna da abin nan camfe-camfe da wasu definition da wasu judgment da muke passing ba gaira ba dalili, kawai sai ka ji an ce ai idan kana shago sai kwastoma ya zo da sassafe ya same ka, ka bari ya tafi bai maka ciniki ba, to ranar ka shiga ka lalace. Ko ba haka ake faɗa ba? Wai sai ka ji ana cewa kai wannan kwastoman farko ne fa, shi kwastoman farko shi kenan sai ya zo ya baka asara, duk bayan da za a yi dai kai dai ku rabu da shi dai sai ya sai kaya. A wannan camfi ne, ba wani kwastoman farko da na biyu da na uku har na 20 ma duk su tafi, ba wani matsala. Mun gane, in Allah ya kawo muka wanda zaka samu alkhairi, zaka samu alkhairi. Kana fitowa da sassafe sai ka haɗu da kuturu, rana akwai mene? Ranar sai ka ji an ce akwai matsala. Eh, idan kuma ka ji idan ka na kaikayi, me zai faru? Yawa, za a yi bako ko? Idan ka fito da sassafe zaka je kasuwa sai ka haɗu da makaho, ranar me zai faru? A in ka haɗu da makaho to ranar za a yi samu kuɗi kenan, ko ba ka ake cewa ba? Yawa, wannan duk da na san mu nan yawanci ba irin wannan camfe-camfen ana yi. To ba ni misali ɗaya da ake yi a nan.
Malam, ko a je makabarta wai an haka kabari a ga ruwa.
Eh, ok, an je makabarta haka kabari sai a ga ruwa na bulbulowa, yawa za a birne mutum, wannan mai albarka ne kenan. A duka wayannan wato khurafat ne da kuma wato ainihin camfe-camfe da muke yi wanda ba shi da wani amfani. Shi musulmi yana rayuwa ne ya kuma mutu akan la ilaha illallah. Menene ma'anar la ilaha illallah? Shine babu wani mai yi sai Allah. Mun gane ai, duk wani abu da ka gani, ƙwayar zarar da take cikin sammai bakwai da ƙwayar zarar da take cikin ƙasai bakwai ba ta isa da motsi ba sai da izinin Allah. Yanzu ran da Allah ya ga dama wannan hannun naka ba kai saka daga shi ka dora shi akan ka haka ba. Ba ku taba gani ba? Ba za ka isa ka dora hannunka a kai ba, to Allah ne bai yadda ba. Idan ka ga yanzu kai haka da wuyanka, wane ne ya yadda kai haka? Ka je ka samu mai ciwon wuya ka gani, haka za ka gan shi ya yi abusan kamɗari da abin shi ba motsi, saboda Allah bai dai motsa wuyan ba. Saboda haka duk wani abu da ka sani kawai Allah ne yake yin shi yanda ya ga dama. Shine maliki yawmiddini. Kuma gane, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenan. Saboda haka ba wani abu da wai in ka ga wai alaman shi zaka zo wai kai jojin din mustaqbal da shi, bi ma'ana kai bayanin abin da zai faru a nan gaba, ba zai yi ba, babu wannan alaman. Kai kawai musulmi ana so ne kawai kai rayuwa akan kawai imani da Allah da kuma kaddara Allah madaukakin sarki. Sai haka kawai sai rana ta yi kusufi, haka Allah ya hukunta ya kaddara, ba dan wani ya mutu ba ne ko dan wani ya rayu. Kuma misali akan haka shine duk wani abu da kaga ya faru haka Allah ya kaddara. Iya abin da Allah ya rubuta a cikin maqadir ɗinka su za su faru a cikin rayuwarka, babu wani masoyi ko wani makiyinka da zai canja shi. Saboda haka da abin da kaga ka samu ko ka rasa, ba wani maganar masoyi ko wani maki. Kai da kake karanta kula a'udhu birabbil falaq, na ruwanka da wani masoyi ko wani maki? Kula a'udhu birabbil falaq, ubangijin wato dare, min sharri ma khalaq, sharrin duk wani abu da aka halitta, abin nan safiya kai, wa min sharri ghasiqin idha waqab, sharrin dare in yayi duhu, nafathati fil uqad, masu tsafi, masu sihiri, hasidin idha hasad. To sai kuma waye rage? An hada kowa da kowa, kuma Allah kake ce ne ma ya tsare ka da su. Saboda ka ba wani masoyi ko maki da zai canja kaddarorinka, kawai kai imani da Allah. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi yake ce musu, inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi. Dare ko kuma rana da wata ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah. Min gane ai, wa min ayati al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar la tazuru lish-shamsi wala lil-qamar wazuru lillahi alladhi khalaqahum in kuntum iyyahu ta'budun. Ko wato ainihin su ayoyin daga cikin aya, yukhawifu Allah bihi ma ibada, Allah yana tsoratar da su bayin shi. Dare da wuni sun isa su tsoratar da kai. Yanzu da muka yi magana akan jariri, sai kaga mutum gashin shi baki wuluk, Amma dare da wuni sai su mai da gashin sai ya koma fari fat. Dare da wuni kuma sai su kai shi kabari. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu wanda ya shekara 20 a duniya, kwana dubu nawa yayi? A duk shekara ana samun kwana 360 da wani abu. Idan kai shekara 20 kana da kwana nawa? Eh? Ba ku sani ba? 7,200. Yanzu kwana 7,200 lafiya ne? Ai da yawa ko? Amma dare da wuni, dare da wuni, dare da wuni sai kaga an yi 7,000, sai a ƙara yin wata 7,000, sai a ƙara yin wata 7,000, sai kaga mutum ya zo ya ce maka yanzu shekara ta 89. Ba ku taɓa ganin ɗan shekara 89 ba? Yau da gobe ce fa ta mai da shi 89 nan. Sai kaga mutum ya zama baba, da kuma su ne samari. Yau da gobe ce ta mai da kai baba. Ana nan sai ka zama kaka, an ƙara matsawa kenan. Yau da gobe ana nan, ana nan sai a ganka akan katakwaye za a kai ka makabarta. Yau da gobe ce ta kai ka. Shine wato ainihin da yake cewa yukhawifu Allah bihi ma ibada. Allah yana tsoratar da bayan shi su. Saboda haka ku tsoraci dare da yini. In suka saka a gaba to sai sun kai ka kabari. Su rana da wata, innahu ma la yankisifani al-mauti ahadin minan nas. Ba wani in ya mutu da rana za ta kusufi, babu shi. Kuma idan kun ga haka to fa sallu. Wannan shine dalilin da yasa wasu malamai suka ce salatul kusufi wajibi ne. Me yasa? Saboda gashi an kawo umarni an ce fa sallu. Mun gane ai. Saboda haka dole ya zama wajibi. Wad'ullaha, kuma ku zauna ku roki Allah hatta yankashifu ma bikum, har sai wato ainihin wannan hasken ya tsaya. Abu na farko da ke cikin wannan hadisin shine yana raddi akan itikadi da 'yan jahiliya suke da shi kan cewa rana da wata suna yin kusufi ne saboda haihuwan manya ko kuma mutuwan manya. A zamanin jahiliya da kaga rana ta yi kusufi ko wata ta yi kusufi, to an haifa wani babba ko kuma wani babba ya mutu. Wannan shine wato ainihin abin da suke kai. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya musu raddi ya ce a'a, ai inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi yukhawifu Allahu bihim ibada wa innahuma la yankisifani al-maut ahadin minan nasi. Wannan shine wato ainihin raddi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu. Saboda haka babu wani ainihin nuni akan cewa wai rana da wata tana wato ainihin nuna haifan wani babba ko kuma mutuwan shi. Mun gane ai. Sannan abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi yayi umarni da sallah. Saboda haka idan aka ce ana kusufin wata ko kusufin rana, baya halatta a ganka kana komai, zuwa kawai a tahowa masallaci ake yi. Kuma idan aka zo masallacin ana yin sallah ne. Kuma idan za a yi sallar raka'a biyu ake yi. Kuma idan za a yi raka'a biyu mai ruku'u huɗu ake yi. Idan aka kabbara sallah Allahu akbar, sai a yi karatu, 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 kamar a sauke bakara. Kaga za a yi kusan awa 1.5 ko awa 2 kenan ko a tsaye. Shi yasa a hadisin gaba da za mu karanta aka ce wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba taɓa gani ya wata sallah mai tsawonta ba. Idan aka gama karanta misali bakara, wani yana bayarwa ala sabilil misal, sai a yi ruku'u. Idan aka yi ruku'u sai a yi ruku'u kwatankwacin kusa da tsawon tsayuwan da aka yi. Kaddara a ce an yi tsayuwa na awa 1 ne, to sai a yi ruku'u na minti 50. Idan aka yi ruku'u na minti 50 sai a ɗago. Wajen ɗagowan ba cewa za a yi sami Allahu liman hamida kamar yadda aka saba yi ba, sai kawai a ce Allahu akbar. Ana cewa Allahu akbar kawai sai a ci gaba da karatu, sai a shiga Ali Imran, a ta karatu, a ta karatu, a ta karatu. Sai an yi karatu da ya kai kamar minti wato ainihin 40, sai a yi ruku'u na minti 30. Wani ya ce kai, wato ya ga abin akwai girma kenan. Idan aka yi ruku'u kamar na minti 30 sai a ɗago. Yanzu ruku'u nawa aka yi? To a wannan nabi sai a ce sami Allahu liman hamida, sannan sai a tafi sujjada. Mun gane ai. Idan aka tafi sujjada aka ɗago aka ƙara yin wata sujjada, sujjada nawa aka yi? Biyu. Ruku'u nawa? Biyu. Sai a ƙara ɗagowa raka'a ta biyu. Ita ma raka'a ta biyu sai a yi ta kamar ta farko. Kun ga raka'a biyu, ruku'u huɗu. Shine abin da hadisin farko ya faɗa mana da yake cewa wato yayi da yake cewa wa salla arba'a raka'atin fi raka'atayn, yayi ruku'u biyu a cikin raka'a biyu, wa arba'a sajdatin da kuma sujada guda huɗu. Kaga idan ka hada su an yi ruku'u huɗu kenan. Mun gane ai, sujada huɗu. Haka ake yin salatul khusuf. Wa alaikum salam.
Shi ruku'un ana karatun Qur'ani ne ko addu'a ake?
A ba karatun Qur'ani ake ba, tasbihi ake yi. Na'am? Yayi yawa ne? A ba ka zama ka kalla TV da minti 30? Ba ka ma ansa ba. Ka yi shiru, ba ka zama ka kalla TV da minti 30? Ba ka zama ka kalla TV da minti 30? To, sai kuma ruku minti 30 shine zai baka mamaki? A ruku minti 30 ai lafiya launi ai ko? Yawa. E sujada ita ma ana dadewa. Shine abin da hadisi na uku a cikin babin zai wato nuna mana. Bari mu karanta hadisi a cikin babi na uku sai mu ƙara faɗaɗa bayani. Hadisi shi kuma na babi na uku. Matan manzala take cewa khasafat shamsu ala da rasulillahi, rana ta kusufi a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam, fa salla bin nas, ya ja mutane sallah, fa atala alqiyam. Kun gani ai ko? Sai ya tsawaita tsayuwa. Bayan ya tsawaita tsayuwa thumma raka'a, sannan sai ya ruku'u. A ruku'u me akai? Ku karanta gaban. Kun gani ko? Fa atala ruku', sai ya tsawaita ruku'un. Thumma qama, sannan sai ya tsaya. Wato an dago daga ruku'un kenan. Daga dagowa daga rufa atala alqiyam, shi ma sai aka tsawaita tsayuwa. Kun ga wannan da aka dago daga ruku'u me aka yi? Sai aka ci gaba da karatu. Wa huwa duna alqiyam alawwal, sai dai bai kai tsayuwan farko ba. Shi za muka ce awa 1 minti 50 minti 40. Mun gane ai. Thumma raka'a, sannan sai ya ƙara komawa ya ruku'u. Fa tala ruku', sai ya tsawaita ruku'u. Kaga shi wannan ruku'un bai wuce minti 30 ba kenan. Shine dan gajeren ciki. Wa huwa duna ruku'ul awwal, bai kai na farko ba. Thumma sajada, daga nan ne sai aka tafi sujada. Fa tala sujud, aka tsawaita sujada. Thumma fa'ala fi rak'ati al-ukhra mithl ma fa'ala fi rak'ati al-ula, sannan sai yayi irin yanda ya arka a farko. Thumma sarafa, daga nan sai manzo Allah sai ya juyo. Wa qad tajallati shamsu, daga nan rana ta riga ta fito. Anan ne malamai suke cewa idan ana salatul kusufi ba a daina salatul kusufi sai an ga rana ta washe. An ta yi kenan sai rana ta washe. Shi yasa ma wasu mazahib din suka ce wato ainihin raka'a uku ake, wasu suka ce huɗu, wasu suka ce wannan dago wanda manzo Allah yake a ruku'u ya koma, idan ya dago daga ruku'u ne yana so ya examine ne ga ranar ta buɗe, in rana ta buɗe shikenan sai ya ƙara komawa, rana bata buɗe ba sai ya koma ruku'u. Mun gane ai. Da ya ƙara dagowa ya ga ranar bata buɗe ba sai aka ci gaba da karatu. Mun gane ai. Shi yasa suka ce wato ainihin ba a dainawa har sai wato ainihin rana ta buɗe. Shine ana suka samu wannan karinan da suka ce wa qadin jalata shamsu fa khataba an-nas, daga nan sai manzo Allah ya ma mutane huɗu ba. Saboda haka kamar yadda ake sallar idi, in aka gama sallar kiswewar rana to huɗu ba ake yi. Mun gane ai. Za a kamar yadda ka san ana yin huɗu ba, haka za a tashi ai huɗu ba. Saboda me gashi nan fa hamidallahu athna alaihi, manzo Allah sai da ya yaba Allah ya wato ainihin yabe shi, yayi innal hamdalillah kenan khutbatul haja ko innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Da manzo Allah yayi wannan, sannan kuma sai ya ce to ku to saurara, inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi, rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa yin kisfewa dan mutuwa wani ko dan rayuwar shi. Saboda haka idan kun ga wato ainihin kisfewar rana, fad'u Allah wa kabbiru, ku ta roƙon Allah, kuna addu'o'i, kuna girmama Allah, wa sallu, ku yi wato ainihin wato sallah, wa tasaddaqu, kuma ku yi wato ainihin sadaka. Mun gane ai. Sannan sai ya ce ya ummata Muhammad, ya ku al'umma nabi Muhammad, babu wani wanda ya kai Allah kishi. Allah yana kishi ya ga bawan shi ko baiwar shi tana yin zina. Ku sai manzo Allah sallallahu alaihi sai kulle da cewa da kun san abin da wato ainihin na sani, to da kun dinga yin dariya ai kaɗan, da kun dinga yin kuka da yawa. Sai a wani wato ainihin lafazin aka ce fastakmala arba'a raka'atin wa arba'a sajadatin, manzo Allah ya cika ruku'u huɗu da kuma sujada huɗu. Abu na farko da za mu fahimta a cikin hadisin shine abin da yake da alaka da khusuf da kuma kusuf da na bayani a farko. Kun ga a wannan wajen sai aka ce khashafati wato khasafati shams, kun ga khusuf ne sai aka kawo shams ko? Sannan kuma abu na biyu da aka ce fa atala alqiyam, manzo Allah sallallahu ya tsawaita tsayuwa. Tsawaita tsayuwa ba a sa mishi haddi ba, babu wani haddi wanda shari'a ta kawo, duk da zaka samu cewa wasu malamai suna cewa ƙarancin tsayuwar da ake a salar khusufi shine gwargwadon abin da ake karantawa a suratul baqara. Mun gane ai, shine karanci kenan. A karanta suratul baqara complete shine ƙarancin wato tsayuwar da za a yi don salatul khusuf. Akwai malaman da suka yi wannan magana, amma dai magana mafi inganci shine babu haddi. Mun gane ai.
Wa qawluha fa tala ruku', kuma a cikin hadisin da tace mazala ya tsawaita ruku'i, shi ma din ba a sa mishi wato ainihin haddi ba. Mun gane ai. Duk da dai Imamu Shafi'i yana cewa kaman gurgurdan karanta ayoyi 100, gurgurdan karanta ayoyi 100 shine wato ainihin tsayuwar da aka yi. To amma dai shi ma abin da yafi inganci shine babu wato ainihin wani maganan wato tsawo na ruku'u. Za dai a tsawaita ruku'u da ma'anan tsawaitawa. Mun gane ai. Bayan dagowa daga ruku'u shi ma sai aka tsawaita tsayawa daga ruku'u. Wa huwa dunal qiyamil awwal, amma bai kai tsayuwan farko ba. Shine muka ce kaman kai tsayuwan awa ɗaya, shikenan sai kai ruku'u na minti 40. Idan ka dago zaka ci gaba da karatu, sai ka karatu minti nawa? 35 ko minti 30 ko? Yawwa, shine ma'anan dunal qiyamil awwal. Mun gane ai. Me yasa shari'a take tafiya tana rage yawan tsayuwa a sallar farilla ko a sallar nafila? Saboda mai sallah ya samu nishaɗi. Lokacin da aka ce raka'a farko an karanta aya 50, sai raka'a ta biyu kuma sai aka karanta aya 150, to ya kaga mutum ba zai samu wani nishaɗi ba. Amma an karanta aya 150, ana dagowa ta biyu kawai sai aka karanta 50, sai aka yi ruku'u, kaga ai zaka samu nishaɗi. Wannan shine hikima da ke cikin wato ainihin rarrangwantawa din idan ana ci gaba da sallan. Lokacin da ta ce thumma sajada fatala sujud, shi ma wannan yana magana ne akan tsawon sujada da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Amma malamai sun yi ƙoƙari wajen ambatan wato ainihin tsawon tsaya ruku'un da ake da kuma sujada, wato sun kawo ta hadidi. Amma dai abin da yafi zama ingantacce shine kawai ana kwatantawa ne, ana kintatawa ba tare da tahdidi ba. Mun gane ai. Kuma zaka fahimci haka a maganar da ta kawo da take cewa wato ainihin tsayuwan farko ba kaman tsayuwan wato tsayuwa na biyu ba ne. Sai abu na biyar a cikin hadisin da take cewa fa khataba an-nasa fa hamidallahu wa athna alaihi, wannan yana nuni akan cewa salatul khusufi ana yi mata wato ainihin huduba, kaman ba kaman yanda wato Abu Hanifa da Imam Malik suke ganin cewa ba za a yi huduba ba. Saboda haka akwai huduba a wato salatul khusuf. Duk wanda ya je salatul khusuf to dole za a yi wato ainihin huduba. Sai abu na shida dake cikin hadisin da yake cewa fa idza ra'aytum zalika fad'u Allah wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu. Idan kun ga rana ta yi kusufi, tunda manzon Allah ya faɗa cewa Allah ya yi haka ne don ya razana da wato bayin shi, saboda menene? Saboda zunubai da suke yi. To a tafi ayi addu'a, ayi kabbara, ayi sallah, ayi sadaka. Wannan yana nuni akan cewa duk lokacin da ka samu matsala, to babban abin da ke kanka shine ka dawo ya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kawai kana cikin ma'aikatarka kana aiki, kawai sai ka fara samun matsala a wajen aiki, promotion ya zo baka, query ya zo sunanka na ciki, duk wani abu na ci gaba baka samu, duk wani abu na matsala kana ciki. To kakkace wani ya sa maka hannu, ba wanda ya sa maka hannu. Me ya kamata kai? Sai ka dawo ka fara istighfari, ka dawo ka fara sallah, ka dawo ka fara sadaka. Me yasa? Saboda ba a samu kuma musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata musiba daga ta same ka, to abin da hannunka ke aikatawa ne. Kana da yaro sai kaga ya fara karkacewa, baya tafiya daidai, tarbiyyar shi ta ƙi saituwa, to ka dawo ka fara istighfari, kai ma Allah magiya, kai kuka ma Allah, sai kaga Allah ya getta maka. Kana da mata sai kaga matarka ta fara zama wani haka haka, kayi masifa, kayi bambamin, kayi barazanan, ka gare duk ba ci, to zunubin da kake aikatawa ne. Zo kai istighfari. Ka baka iya siyan abubuwa, abubuwan yau da gobe na rayuwa, rayuwa tana nema ta maka nauyi, ta ma danne ka. Kada ka ce Buhariya ne. Mun gane ai. A'a, ba Buhariya ba ne, zunubin da kake yi ne. Ka zo kai ta istighfari, ka roki Allah ya yalwata maka. To Buhariya su wasu kuma da suka samu yalwa a wannan lokacin ba, su ba a mulkin su ne ko su ba 'yan ƙasa ba ne. Mun gane ai. Saboda haka ba ruwan kuncin rayuwa da matsalolin da kake samu da wani wanda yake yin mulki. Idan Allah ya yalwata maka, ko mun zaluncin mai mulki, kai yalwatacce ne kai. Idan kuma Allah ya kuntata maka, ko mun adalcin mai mulki, dole ka samu cikin kunci. Allah ya sa kun gane. Kawai ne ya ce an bani wani abu, ba bani ko sisi wallahi. Na san ba kwa san jin wannan magana. Yawa, saboda haka kawai yalwaka da kuncinka yana da alaka da Allah madaukakin sarki. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtir qadaruhu wa annahu huwa adhaka wa abqa wa abka ko kuma wani ya ce wa annahu huwa aghna wa aqna. Allah shi yake wadatawa kuma Allah shi yake kuntatawa.
Saboda in kaga ka zo ka fito ka samu kuɗi, to alghaniyul hamid ne ya baka. Mun gane ai. Idan ka fito kaga abubuwa sun kulle, fa'alul lima yuridu ne ya hana ka. Wato yawanci ba ma gane tasirin zunubi ne, kawai muna yin zunubi ne ba mu san, ba mu fahimci, ba mu san wane ne Allah ba. Wallahi tallahi wani zunubin zaka aikata shi yanzu sai nan da shekara 30 sannan tasirin zunubin zai yi naso a cikin rayuwarka. Haka yana faruwa da ku je ku karanta addawa dawa na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ku ga irin wannan. Zaka ga mutum ya aikata zunubi, watakila wani yaro ka cuta a kasuwa, kana da wani yaro a kasuwa ka cuce shi, ko rabu da shi yana ta maka Allah ya isa. Sai bayan shekara 30 sai abubuwa ko su zo su harɗe maka, ba za kuma su taɓa rorewa ba sai ka koma wannan yaron ya yafe maka. Ku je ku ga kisoshin da ya kawo a ciki. Akwai wani mahauci yana kai ma wani sarki nama, in ya kai mishi sai sarkin sai ya biya shi, in ya kai mishi sai sarkin sai ya biya shi. Yana alfahari da wannan kwastoman nashi. Wata rana kawai sai ya kai mishi nama mai tarin yawa, sai da aka tattaro da na makota da aka ciyo bashi duk aka je aka kai, saboda in ya biya sai a zo a yi balance. Kusan yan kasuwa suna haka ai. Yana kaiwa sai sarki ya ce mulki ya cinye, ba za a baka ba. Dan Allah da baka taimaka, ce duk wanda zaka je ka kira ka kira, ba za a baka ba. Yayye ya ce wallahi ba zai bashi ba. Ya dawo kasuwa ta kunci, rayuwa ta ki tafiya daidai, ya shiga uku ya lalace. Sarki kuma yana ce yana mulki. Mutane suka ce ba za su yadda ba. Mai ƙwace gidan shi na kwacewa, mai ƙwace dabbobin shi na kwa, haka aka tsiyata shi ba shi da ko sisi. Shikenan bayan shekara 30 kawai sai aka zo aka yi wani juyin juya hali. Kawai sai sarki kawai ya kamu da wata rashin lafiya. Da ya kamu da rashin lafiya aka je wajen likita, likita ya bashi magani, rashin lafiya ta karu. Aka tafi wajen likita, likita ya bashi magani, rashin lafiya ya karu. Aka ɗauke shi aka kai shi wani waje, aka gama duk zagayawa da shi, duk wani treatment da ake ma mara lafiya ya warke an yi, amma shi bai warke ba. Sai aka je wajen wani likita mai ilimi. Da likitan ya kalla irin treatment ɗin da aka yi mishi a baya, sai ya ce ranka ya daɗe, ya ce eh, na kalla wa'inda suka yi maka treatment, na ga wasu ma a cikinsu malamai na masu suka karantar da su, banda rabin rabin ilimin da suke da shi. Duk wani magani da ya kamata a baka ka warke a wannan rashin lafiyan, ba maganin da ba a baka ba. Ya ce saboda haka wannan rashin lafiyan naka ba irin rashin lafiyan da ake shawo magani ba ne, matsala ce tsakaninka da mahaliccinka. Ya ce saboda haka ina baka shawara, na baka sati ɗaya, ka je ka zauna ka yi tunani menene ya faru tsakaninka da Allah wanda kai na babban sako, ko kuma wata cuta da kai ma wani bawan Allah wanda ya yi maka Allah ya isa. Sati idan ya dawo ka zo ka bani report. Ai ana tafiya ba ai kwana biyu ba, kawai sai sarki ya tuno da wannan mahaucin, sai ya sa 'ya'yan shi suka kamo shi, baya iya tafiya baya iya zama, sai dai kawai ya kwanta, bai gani sai dai magana. Nan inda yake nan yake yin komai. Ya ce mai 'ya'yan shi a mai da shi wajen likitan nan. Ya je ya ce ma likita ga abin da yake tunani. Ya ce to duk inda za ka je ka nemo shi, ka nemo shi, wallahi ka neme shi ya fi maka, in ba ka wallahi ba za ka warke ba. Sarki ya ce to shi bai san inda zai neme shi ba, saboda shi yake kawo mishi nama. Ya ce to shi kenan haka za ka mutu da rashin lafiya. Aka koma gida, aka baza neman mahauci, aka neme shi, aka neme shi, aka neme shi, mahauci nowhere to be found, ba inda za a same shi. Har Allah ya taimaka can wani ya je ya ji labarin shi a wani waje. Shikenan aka ce to an ji labarin shi, sarki ya ce a tattara shi a ɗauke shi a kai shi inda yake. A kira maka shi, ya ce a ni a haka za ku kai ni wajen shi. Aka je aka kai shi, aka je aka same shi a ƙofar gida na zaune. Ka gane ni? Ce wala ban gane ka ba. Ka gane ni ba? Ce eh. Ce to ni ne sarki na waje kaza da kaza wanda kake kai mu na. Ce Allahu akbar, kai ne? Ya ce ni. Me ya faru? Ya ce wallahi rashin lafiya ne ya same ni, ga kaza ga shi ga rayuwa. Ya bashi labarin duk abin da ya faru. Ya ce kuma yanzu ya zo ne yana so ya yafe mishi abin da ya yi mishi, sannan kuma zai ɗauka haƙin shi ya biya shi. Mawacin ne ya ce ina, ai wallahi ba zai yafe ba. Ya ce ba zai yafe ba. Ya ce a'a, dan Allah da annabi ka yafe mu, zan maka kaza, zan maka kaza. Ya dinga yi mishi alwashi. Yayi kuka, yayi kuka, har tausayi ya kama mahaucin. Ya ce to ya yafe mishi. Ya ce ka yafe mun? Ya ce eh. Ka yafe mun? Ya ce eh. Yana ƙara maimaita wani uku, kawai sai ya tashi ya zauna. Da baya iya zama ma, kawai sai ya tashi ya zauna. Ya ce to duk alƙawarin da na yi maka zan cika su, zan baka kaza, zan baka kaza, zan baka kaza. Yaran shi suka tattaro shi ka dawo da shi gida. Washe gari likita yana zaune a ofis, Kawai sai ga sarki ya tako da kafafuwan shi ya shigo cikin ofis ɗin. Me ya faru? Ya ce kaji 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 abin da ya faru. Ya ce to yanzu ka samu maganin rashin lafiyanka. Ya ce kuma wallahi da bai yafe maka ba har tashin alkiyama ba za ka tashi ba. Kaga wannan shi me ya faru? Allah subhanahu wataala ya so shi da rahama. Mun gane ai. Saboda haka wannan misali ne ɗaya daga cikin misalsalu sama da dubu na tasirin zunubi. Za ka yi ta yi kana morewa, kana chatting, sai kai ƙarya, wallahi ina hanyar Lagos, kuma kana keke napep, ko ba haka ba ne? Ko kuma ya ce yana ma jirgin sama, kusa akwai wanda zai ce yana jirgin sama kuma a cikin keke napep yake. Shi ya yi ƙaryan ya more, ai shikenan an gano yanzu shi big boy ne, ko ba haka ba ne? Shikenan ana nan ana nan cikin rayuwa sai kaga wata katuwar jarabawa ta faɗo ma, baka san yadda za ka yi ba. Saboda haka duk yadda za ka kai ƙoƙari ka karanta zunuban da kake, ka yawaita yi ma Allah kuka cikin yafe maka abubuwan da kake, in ba ka ba zai bullo a cikin rayuwarka. Ga mutum ya zauna lami lafiya a duniyar nan, wallahi ya tsare iyakokin Allah ne. Amma duk matsatsalin da kake ganin muna fama da su, sakamakon zunuban da muka aikata ne da kuma wanda muke aikatawa. Amma yau da za mu gyara mu daidaita tsakaninmu da Allah, shikenan. Ai kai daga ganin wani ciwon ulcer da yake yi, kai ka san ba wani normal ciwon ulcer ba ne. A wasu zunubai ne da yayi catan baya Allah ya dora mushi. Wani kai daga ganin yadda yake fama da hawan jini, ba fa akwai wayin da Allah subhanahu wataala yake musu dan ya ɗaukaka darajar su. Kusan wannan, kada ka zama alƙali. Kusa a cikin akwai alƙalai da kaga wani yana ta fama da rashin lafiya sai a cika ai da tsohon dan iska ne. A to ba haka ba ne. Wato sunfi guda biyu ne. Akwai wanda yake zama sakamakon zunubi ne, wannan ma fa Allah yana son ka da rahama kenan. Sai Allah sai maka uquba a nan duniya, saboda lokacin da zaka koma gare shi ya riga ya zama maka kafara. Amma wani ko zaka gan shi ras, kaga ha alfahari yake yi, na yi fada da wani, na ba ku taba jin shi ba, na rusa wani, na yi ma wani kaza, duk ya gama alfaharin shi, yana kuma gani nan daren dam. A ba malam, baka san Allah ba ne wallahi tallahi. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana na da madakata ran da ya tashi damkakka. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Yana da kamu mai tsananin radadi, mai tsananin zafi. Saboda haka ko wanda Allah sai ya musu talala kawai ya ƙyale su. Kaga yana ta alfahari yana gege da kai wai shi babba ne. Haba mun yi mawani kaza, mun yi mawani kaza, kuma ga mun nan daren da kau. Akwai zabaniyawa suna nan zuwa, zaka ga daren da kau. To da kan kaga ma mutum yana samun jarabawoyi, to Allah yana son shi da alkhairi ne dan ya yafe mishi. To amma me yasa na kawo wannan? Saboda ka gane cewa duk lokacin da kaga matsala ga dagadan, me ya kamata kai? Ka ruga ka koma ma Allah, ka ta ma Allah kuka, kana ma Allah magiya, sai ka kawai Allah ya warware maka matsalolinka, sai ka koma ya dawo normal. Allah ya sa mun gane. Shine kuma abin da za mu samu a cikin hadisin. Bari mu gaggawa mu gama dan mun ci lokaci. Da wato ainihin yake cewa sai manzo Allah sallam sai ya tafi ya je sallah da ya ga haka. Mun gane ai. Wannan shine. Sai kuma abu na shida da za mu iya fahimta a cikin hadisin shine idan mun ga kusufi rana to addu'a ake yi, a tafi aje ayi sadaka. Daga cikin abubuwan da suke warware matsaloli na rayuwa shine sadaka, wanda da yawa daga cikin mu yanzu ba ma yi. Kuma sadakan nan mafi kusa ake ba, daga mafi kusa zuwa mafi kusa. In zaka ba da sadaka ka je ka samu mahaifiyarka ko mahaifinka ko yayan mahaifinka ko kanin mahaifinka ko wani dan uwanka na jiki ka bashi. Kuma in zaka ba da sadakan, ba wai sadakan naira 100 ake bayarwa ko 200 ko 500 ba kamar yadda muke yi yanzu. A ka ba da sadaka wacce in ka ba mutum shi ma kanshi zai samu motsi a cikin rayuwar shi. Mun gane ai na ci gaba. Yauwa ka ɗauka kamar 10,000 ko 20,000 ka samu wanda baya iya samun ko naira 10 sai ka bashi. Kaga ai ka taimake shi, ko ba haka ba ne? Saboda in kana yin haka sai kaga duk wani tashin hankali da wasu matsatsalu da wato ainihin musibu sai ga Allah subhanahu wataala yana yayi maka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi shi ma sai ce wa Kabiru wa sallu wa tasaddaqu, saboda sadaka tana yaye wato ainihin bakin ciki. Allah ka yaye mana. Sannan sai kuma wato ainihin abu na ƙarshe da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wallahi law ta'lamuna ma a'lam. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da kun san abin da na sani da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka da yawa. Me yasa? Manzo ya ce da kun san irin abin da ke faruwa a cikin kabari da ba ku kai dan uwanku kun binne ba. Saboda irin abubuwa manzo Allah ce kowa da kowa yana jin abin da ke faruwa a cikin kabari banda aljanu da mutane. Amma sai kaga mutum kawai ya zauna ya washe ya baje kawai na ta kyakyata dariya, bai ma san me ke faruwa ba. Shi wani ma sana'a shi kenan ba mutane dariya.
Wai yana sa shi nishadi. A inda kaga wai mutum ya zo yana dolanci, kana kallon shi kuma kana dariya, wai wannan shi yake sa ka nishadi, to fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarka da kai da shi akwai rashin lafiya. Ai kana neman nishadi da jin daɗi, malam, ka zo ka buɗe Alqur'ani, ka karanta suratu Yusuf, ka karanta suratul Ra'd, ka karanta suratu Bani Isra'ila, ka ji kayan daɗi malam da nishadi. Ka karanta suratul Rahmanu azza wa jalla, a kai ka sama, a dawo da kai ƙasa, a tafi da kai kogi, a tafi da kai sararin samaniya. Ku karanta Ar-Rahman ku ji, ku ga Allah kawai ta baka har aljanna sai an kai ka a ciki. Wali man khafa maqama rabbih jannatani. Goba haka ba ne? Allah ya ce mene? Fa bi zawata afnan fihi ma aynani nadakhatan fihi ma aynani tajriyan. Haka za a yi ta kai ka kawai a ta yawo da kai. Wannan shine kayan daɗi. Allah ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Saboda haka yawan dariya yana kashe zuciya. Mazala ce mu daina yawan dariya. Duk abin da zai sa mutum ka yana ta kyakyata dariya ba a san shi. Ana so ne ka zama wato wanda kake mai kamewa. Sai hadisi na ƙarshe wanda shi ma yana magana ne akan kaifiya ta wato ainihin khusuf din. Sai dai shi kawai abin da ya zo da shi na kan ƙari shine magana akan tashin alkiyama da yake cewa manzala sallam ya tunanin yakhsha an takuna sa'a, yana tsoron a ce tashin alkiyama ne, saboda tashin alkiyama wani abu ne da la ta'tikum illa baghta, zai faɗo ne kwatsam kawai sai mu ga mu kawai an tashi kiyama. To da duk wani dan canji in ka gani, in aka ce maka yau Juma'a, kowace dabba tana tashin hankali saboda kada ya zama Juma'a tashin alkiyama ne banda mu. Mu kawai sai kaga kawai ana ta tunanin wannan Juma'a za a yi ciniki ko kuma za a yi tafiya ko wani kaza da sauransu. A'a, kowane irin motsi yanzu zai iya zama tashin alkiyama. Saboda haka mu tsoraci Allah madaukakin sarki. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wannan shine wato ainihin ƙarshen babu, sai mu tsaya nan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu sallar roƙon ruwa. Wa alaikum salam.
Malam, wurin sallar nan da ake na kusufi shams, na ɗan yi bayani haka.
Eh.
Mutum ya zo yin sallar zai karanta Fatiha sannan sura.
Sai ka karanta Fatiha mana. Za ka karanta Fatiha sannan sai a shiga karatun sura. Idan aka yi karatu mai tsawo sai a yi ruku'u. Idan aka ɗago daga ruku'u na biyu to babu karatun sura, babu karatun Fatiha, sai dai kawai a ci gaba da karatu. Mun gane ai. Sannan sai a tafi sujada. Na'am, me kai so ka ce?
Malam, ni tambayar da nake da su guda biyu, malam. Na farko, wurin as-sala
As-salata jami'a. Eh.
za a rera ko ba za a rera ba? Sannan na biyu kuma malam, tambayan shi ne, akwai wasu surori da aka keɓe khasatan na salatul
Eh. Babu wasu surori da ake karantawa khasa na salatul khusuf. Kawai dai ana so ne a karatu mai tsawon gaske. Sannan wajen da kace za a rera as-salatu jami'a ne ko ba za a rera ba, za dai a yi irsali tunda i'lani ne. Ka san irsali ai shine a ja haka kamar yadda ake kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Mun gane ai. Wannan ba laifi. Na'am.
Gafarta malam, kamar misali abun ya faru da mutum haka irin wannan.
Eh.
Ko sa'insa ko cutan wani haka kamar yadda kai bayani.
Eh.
To wanda abun da ya faru da shi ya faru tsakanina da shi.
Eh. Eh. Eh.
To na zo kuma baya duniyan ma kamar ya rasu.
Eh.
To ya zan yi kenan?
To wallahi ni ma ban san yadda za ka yi ba. Wallahi yadda za ka yi dai ban sani ba kai. Eh, ka dai ƙoƙari kaka cuta wani dan in ya mutu ka shiga uku. Na'am. Eh.
Wa malam.
Eh. Eh.
Na kusa.
Eh.
Sannan kuma irin a ce 5,000, 10,000.
Eh eh eh.
Yaya da irin wannan, kamar za ka bar gida nan almajirai ana idar da sallah ko almajirai da suke zuwa bakin masallaci haka kullum su zo su yi ta abun nan ₦10, naira.
Ga mene? Eh eh. Eh, su ma ba laifi in ka ba su. Eh, ba laifi in ka ba su. Ai ta sadaka ana ba kowa, duk wanda yake da buƙata an ka ba shi ba laifi. Amma wa yasalunaka ma za yunfiqun, aka yasalunaka ma za yunfiqun ko qul ma anfaqtum min khairin, sai aka ce mene? Falil walidaini. Sai kuma wa? Sai kuma wa? Yawa, to shine a nan ake fara yin infaki. Duk wani kuɗin ka da zaka fara kashewa ya fara tasowa daga gida, ƴan uwa, makusanta, har zuwa kuma makota da sauransu. Kada mutum ya zama igiya, me ake cewa ne, inuwar giginya. Ita inuwar giginya ranar kiyama wuta take shiga. Kaga mutum yana, mutane suna ta amfanuwa da shi amma ƴan uwan shi ga suna suna shan wahala. A to wannan inuwar giginya kenan, ba kyau. Ka gane, ƴan uwa ake fara yi sannan makusanta. Kuma wannan bai hana ka ba wanda ma ka sani da wanda baka sani ba. Kai dai me yasa ka bayar? Ka bayar ne saboda Allah. Wannan shine.
To ku ne ƙarshe, mun ja lokaci na. Eh. Gwargwadon ba ta hadidi za ta faɗa ne, mutane suka tari, liman ya zo kawai sai a hau sallah. Mun gane ai. Sai ku samu liman wanda yake da hadda da yawa, ya ta karatu malam, ya ta karatu, ya ta karatu, ya ta karatu, ya ta karatu. Mun gane, ana karatu kuma kawai kuna baya kuna tabin sallah malam. Ka gane, an aka kamar awa 2 ana karatu sai ya ruku. Kai ne na ƙarshe. Wa alaikum salam.
Malam, kamar ɓangaren zalunci na haka, mutum ya zalunci mutane amma ya manta irin mutanen da ya zalunta.
Eh.
Kamar sadaka sai tawassuli Allah ya kai ladan ga wanda ya zalunta.
Mutum ya zalunci mutane. A shi zalunci yayi za a zo da shi ranar alkiyama. Inda ka zalunci mutane sai in an warware a duniya, in ba warware a duniya ba za a je kiyama. Shi yasa haƙƙin mutane haƙƙi ne wanda yake da girma. Kada ka gan shi ƙarami ne ba shi da wanda zai bai iya magana ba. Kada ka gan shi kanin ka ne ko kuma dan uwanka ne ko kuma daga ƙauye ka ɗauko shi ko wani abu. Dan adam ne, dan adam ne, yana da haƙƙi, yana da haƙƙi. Shi yasa ita shari'a ta yi da akan ta'arifi, komai a dinga definition. Mun gane ai. Zan ɗauke ka aiki a kamfani na, duk sati zan dinga baka 1,000, duk wata zan dinga baka 2,000, bayan shekara 5 zan ɗauka 100,000 in baka. Ka yadda? Eh, na yadda. To a rubuta. Kaga yanzu ya yadda ko? Shikenan. A sai a zo a dunkule kawai, sai a zo a tara kaya, sai a ɗauko yaro sai a sa ba, amma gaya mai nawa aka samu ba, nawa aka sa ba. Ana ta ci gaba, ana ta ci gaba, ta ganin ka kana ta hidima, kai ba ruwanka da shi, ko baya faruwa? Amma da an ci baya sai a zo a zaunar da shi, me faru? Amma shi ci gaba shi bai sani ba. Ba haka muke yi ba? To za a je ranar alkiyama, wallahi Allah zai yi hukunci. Sai kaga an ɗauka mai wanke-wanke a gida, ana biyan ta 3,000 a wata, amma sai watan ya ƙare kwana 5 kwana 6 tana ta jin kunya ta tambaya, tana jin nauyi. Kwana 15 ba a bata ba, har wata na biyu yanzu ba a bata ba, kuma yaran ba su daina zuwa makaranta ba, ba su daina cin shinkafa da nama ba. A za a je ranar alkiyama, wallahi Allah zai muku hukunci. Mun gane ai. Kai ƙoƙari kada haƙin kowa ya hau kanka. Mai baro ne, dan a taɓa ne, wane ne, ko ma wane ne, kowa ya zama ba ko haƙin kowa a kanka, shikenan ka zauna lafiya. Za ka kai ni waje kaza, nawa zan baka? Kaza za ka bani. A'a, kaza zan baka. A na yadda ban yadda ba, sai a tafi, shikenan. Idan kuma aka je can aka hawo rigima, ba ku ciniki ba, duk abin da ya ce ka bashi sai ka bashi, in baka bashi mai maka Allah ya sai ta bi ka.
To malam, kamar irin
Ai an gama tambaya. Wasu ai haƙuri, an gama tambaya, lokaci ya kare, ya kare. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.